الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، فعلمنا ما ينفعنا وزدنا من لدنك علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan majalisi namu mai albarka da muka saba karatu a cikin littafin Manhajus Salikin wa Tawdihul Fiqh fi Din, littafi wallafar Malam Abdurrahman ibn Nasir As-Sa'di rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a, wadda muka saba gabatarwa a wannan masallaci na Juma'a na tunawa da Sheikhul Allama Malam Abubakar Mahmud Gumi rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a, a nan unguwar Kasuwar Kaji a garin Azare ɗin jihar Bauchi, a duk almuru na Talata. Yau muna 12 ga watan Rajab, hijira 1443, wanda ya zo daidai da 15 ga watan biyu, miladiya shekara 2022. Muna karatu ne a cikin Kitabu Zakati, littafin da yake karantar da mu hukunce-hukuncen zakka a shari'ar Allah. Za mu tashi gabar da malam ya ce, wa ƙala sallallahu alaihi wasallama, sab'atun yadhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu, imamun adilun, wa shabun nasha'a fi ta'ati llahi, wa rajulun mu'alliqun qalbuhu bil masajidi, wa rajulani tahabba fillahi ijtama'a alayhi wa tafarraqa alayhi, wa rajulun da'athu imra'atun dhatu mansabin wa jamalin faqala inni akhafu Allah, wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu, wa rajulun dhakara Allah khaliyan fafadat aynah. Muttafaqun alayh. Wannan hadisi ya zo daga sahabi Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, sab'atun yadhilluhumullahu fi dhillihi, mutane kala bakwai Allah zai inuwantar da su a cikin inuwarsa, yawma la dhilla illa dhilluhu, a yinin da ba inuwa sai wannan inuwar tasa. Inuwa ce ta al'arshin Ubangiji na mulki, wadda ya samar don bayinsa na ƙwarai managarta. Allah ka sanya mu cikinsu. In banda a wannan inuwa, to babu wani waje mai inuwa a wannan farfajiya. Farfajiya ce mai tsananin rana, mai tsananin zafi, sannan kuma fetal, ba tudu ba kwari. Kowa zai tsaya ne a cikin halinsa da kuma aikinsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da labarin irin yadda mutane za su dinga ruwan gumi, wani guminsa a idon sawu, wani guminsa ƙori, wani guminsa a kunkumi, wani guminsa a wuya, wani gumi ya masa linzami. Guminsa ne ya taru yana zuba a ƙasa har yawansa ya kai wannan gwargwadon, har ya kai ga ya masa linzami, ma'ana ya ratsa tsakanin fatar bakinsa.
Saboda yawansa ya haɗe shi kenan. To gumin kuma ba na komai ba ne, na laifi ne. To amma Allah ya tanadi wata inuwa. Akwai waɗansu special mutane, wasu mutane na musamman da Allah Maɗaukakin sarki zai musu la'akari na daban. Allah ka sanya mu cikinsu. To babu inuwa a wannan ranar sai wannan. Ba za ka samu inuwar maina ba, dalbejiya, ko wata ɗorawa, ko wata kanya, ko wata tsamiya, ko umbrella da ake yi yanzu, ko kowace irin bishiya ce ba za ka samu ba, sai dai wacce Allah Maɗaukakin sarki ya tanada. Kuma tunda mutum baya tasarrufi da zuciyarsa a wannan ranar sai abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ga dama da shi, to mutum ko yana ganin inuwar ba hali ya shiga, sai Allah ya sanya shi cikin zaɓaɓɓu masu shiga ciki. Siffofi ne guda bakwai wanda suke cikin wannan hadithin, wanda wajibin mutum ne ya kwaɗaitu da siffantuwa da dukkanin bakwai, in ba su samu ba ko da ɗaya ya tsira da ita. Domin ba ce aka yi mutum bakwai ba, balle a ce in an samu mutum bakwai ta cika. In iya mutum bakwai ne, to daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta cika, tun ba a je ko daga ƙofa daga cikin gidansa ma. Amma ba ƙwaya bakwai aka ce ba, siffofi ne kala bakwai. Allah kaɗai ya san adadin yawan mutanen da inuwar za ta ɗauka. Amma dai ka samu ka shiga da wata siffa cikin siffofinka, ba mai janka ya kai ka sai halinka, sai aikinka, da izinin Ubangiji subhanahu wataala. Allah ka arzuta mu da shiga wannan inuwa. To waɗannan guda bakwai, akwai imamun adil, akwai shugaba mai adalci, wa shabun nasha'a fi ta'atillahi. A karatunmu daban, ba sharhi za a jira na imamun adil ba. Yawwa. Wa shabun nasha'a fi ta'atillahi, da kuma matashi wanda ya rayu a cikin yi wa Allah da'a. Domin gabar matashi gaba ce mafi hatsarin marhala ta rayuwa. To amma sai bai biye wa sha'awar rayuwa ba, sai zuciyarsa ta raya masa da'a wa Allah, kuma ya rayu akan hakan ɗin. Duk abin da ya gitta ta kunnensa ko ta idonsa ko ta environment ɗin da yake rayuwa na halayya irin na matasa bai ɗau hankalinsa ba, bai hana shi wa Allah da'a. Shine wa shabun na sha'afi ta'atillah, da ainihin wato matashi da ya tashi ya rayu a cikin yi wa Allah da'a. Wato mutane biyu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yakan jinjina al'amarinsu, ɗaya abin yabo, ɗaya abin kushe. Matashin da ya ɗamfara da yi wa Allah da'a, matashin da ƙuruciyarsa ba ta hana shi bin addinin Allah ba sau da ƙafa, tamassuki, riko da addinin Allah, ƙuruciyarsa ba ta hana shi ba, tare da yadda ƙuruciya take gigita mutane. To wannan abin a yaba masa ne, kuma abin a faɗa ne, abin alheri ne, har ma yana daga cikin masu rabauta da nan sifofin. A rufe mun ƙofar nan. Sannan kuma sai ɗaya kuma sifa ita ma da manzal salma yakan wato zizita ta, ita kuma abu ta kushe ce, abin ashe ce, shine tsoho mazinaci. Tsoho mazinaci ya tsufa amma kuma yana zina, wato bai dace da irin marhalarsa ba, marhala irin ta tsufa. Wato matar gida ma yaushe aka saurare ta aka biya mata buƙata, balle har aje ana zina. Kaga na akwai abin mamaki, da wanda ya tsufa yana zina, da wanda zai sha maganin ƙarfin maza ya yi zina, wani akwai abin mamaki cikin al'amuransu. Me dole a ciki? Matashi da ya rayu cikin yi wa Allah da'a. Wa rajulun mu'alliqun qalbuhu bil masajid. Na uku, mutumin da zuciyarsa take rataye da masallatai. Ina ka je masallaci, ina za ka masallaci, ina masallaci, karatu, sallah, zikiri, ambaton Allah, masallaci. Zuciyarsa ta rataye da masallatai, shine wa rajulun qalbuhu mu'alliqun bil masajid, mutumin da zuciyarsa take rataye da masallatai. Haka in Allah ya arzuta ka da son masallaci, da son zuwa masallaci, to kai rabo.
Wa rajulani tahabba fillahi, da kuma mutum biyu, mutane biyu wadda suka gina soyayya saboda Allah, ba don wani amfanin abin duniya ba, ba don wata maslaha ta rayuwa ba, ba don ya jawo maka amfani ko don ya tare maka wata cuta ba. A'a, saboda Allah kuke wannan soyayya, soyayya da tafi kowace daɗi. Soyayya saboda Allah ta fi soyayya tsakanin uba da ɗa, ta fi soyayyar da ke tsakanin uwa da ɗa, ta fi soyayyar da ke tsakanin mata da miji, ta fi soyayyar da ke tsakanin ɗan uwa da ɗan uwa. Soyayya saboda Allah ita ce mafi wato daɗin soyayya da mutum ya gitta da ita cikin dukkan dangin soyayya da ya yi. Ba ya soyayya saboda Allah, domin ita ce munanawa baya rage ta, kyautatawa baya ƙara ta. Amma duk sauran soyayya sai ka samu waɗannan ababai guda biyu suna mata tasiri. To suka gina soyayyarsu saboda Allah, ijtama'a alaihi, akan haka suka haɗu, wa tafarraqa alaihi, kuma akan haka suka rabu, har suka rabu suna nan akan soyayyarsu saboda Allah. Wa rajulun da'atuhum ra'atun, mutum na shida, na mutum na biyar, da'atuhum ra'atun, mutumin da wata mata ta kira shi, zatu mansabin wa jamalin, ma'abociyar matsayi da kyau. Ma'abociyar matsayi in ya amsa mata zai samu ci gaba na rayuwa, za a ƙara masa jari, ko kuma za a ƙara masa matsayi a wajen aiki, ko kuma zai samu kuɗi in ya amsa mata bukatarta. Nan ba kira za ta aike shi ba. Kaji an ce rajulun da atum ra'atun, namiji mace ta kira shi, ai ka san menene ba? Ba fa babansa ya kira shi ba, wata mata, ba kuma gyatumarsa. Yau to ka san alakar mummuna ce ba. To wata mata ta kira shi amma tana da matsayi da tayu in ya amsa mata zai ci gajiyar wannan matsayi. Wa jamalin, kuma tana da kyau irin wacce maza suka fi karkata zuwa gare su. Faƙala, sai ya ce inni akhafullah, ina tsoron Allah. Ko da bai faɗan ba sai ya ƙi saboda tsoron Allah, shine ma'anar zancen. Sai ya ƙi, ya yadda ya rasa maslahar da ke hannunta saboda tsoron Allah. Ya yadda ya rasa jin daɗi da wannan kyan nata saboda tsoron Allah. To Allah Maɗaukakin sarki ya masa wannan tanadi. Wa rajulun, da mutumin da tasaddaqa bi sadaqatin, yayi sadaka da wani abun sadaka, fa akhfaha, sai ya ɓoye ba da wannan sadaka, hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu, har hagudinsa ma bata san abin da damansa ke ciyarwa ba, hagu ma bata iya sanin abin da dama ke bayarwa ba. Nan wasu malamai suka ce baya irgawa, idan an ɗago za a irga, ai hagu za ta riƙa, dama ma ta riƙa a irga. To ba irgawa, haka kawai yake bayarwa, zai dumbuli sadaka ya bayar ba irge, shi ma bai san nawa ya baka ba. Shine la ta'lamu shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu, tunda dama ce ke bayarwa, to hagu ce bata san an yi ba. Wasu kuma suka ce a'a, nan ba ana nufin damansa na haƙiƙa na hannu da hagunsa na haƙiƙa na hannu ba. A'a, shi kaɗai ya san abin da ya yi sai ubangijinsa, wadda duk ke kusa da shi bai san ma yayi ba. La matarsa wala ɗansa wala gyatumarsa wala abokinsa wala ba a san yayi ba. Irin yadda kusacin hannayensa biyu suke a jikinsa da kuma abin da zai bayar, amma duk da kusacin da hagu yake da shi bai san abin da dama take ba. To shine ana buga misali ne da duk wani ma'abocin kusaci tare da shi bai san yayi wannan abu ba. Fa akhfaha, ya ɓoye. Kun san wannan cikar imani da Allah zai sa mutum ya haka. Cikar yarda da cewa Allah zai biya shi a gobe kiyama shi zai sa mutum ya haka. Wannan yana daga cikin kuma abin da yake bambanta sadaka da kyauta. Yana daga ciki, zan dawo kai insha Allah.
Wa rajulun, na bakwai, mutumin da zakarallaha khaliyan, ya ambaci Allah a ɓoye, fafadat ainahu, idanuwansa suka zub da hawaye saboda tsananin wato shauƙin ganawarsa da Allah da tadabburinsa ga girman Allah Maɗaukakin sarki da khushu'insa, wannan yasa har idanuwansa suke zub da hawaye. Ana hawaye saboda tsoron Allah, ana kuma hawaye saboda ƙaunar Allah. Kamar yadda ana kuka don baƙin ciki, ana kuka don farin ciki. Wanda yake kuka saboda ganawa da Allah subhanahu wataala, ta yiwu tsoron Allah ya hararo ya yi kukan, ta yiwu ƙaunar Allah ya hararo ya yi kukan. To kowanne ɗayan biyu kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ɗaukaki wannan bawa, amma aka ce khaliyan, a ɓoye. Me yasa? Saboda asali sirrin ganawa da Allah Maɗaukakin sarki a ɓoye ne. Ud'u rabbakum tadarruan wa khufyatan innahu la yuhibbul mu'tadin. Allah ta'ala ce ku kira Ubangijinku tadarruan, kuna masu kankan da kai, wa khufyatan, kuma a sulale, a ɓoye, innahu la yuhibbul mu'tadin. Allah baya son masu ƙetare iyaka, masu ambatansa ba tawalu, masu ambatansa a fallashe. Wadhkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa duna al-jahri min al-qawli. Ka ambaci Ubangijinka kana mai kankan da kai, kana mai ɓoyewa, baka mai bayyana abin da kake faɗa. To shi sa da addu'a da zikiri waɗannan hakkoki ne na Allah Maɗaukakin sarki wanda suka fi cancantan sirru tsakanin Ubangiji da bawansa. A lokacin da aka ce mutum addu'a zai yi kuma yake ta gaya wa mutane ba don su yi amin ba, akwai mahalli na addu'a a shari'a wanda aka shar'anta a yi jama'a su ji su yi amin. Irin wannan addu'a ita an shar'anta ta a haka. Amma tsakaninka da Ubangijinka za ka roƙi Allah Maɗaukakin sarki, to wannan sirru ne tsakaninka da Allah. Za ka ji suna cewa a Ka'aba sun ji wani yana addu'a na ya Allah, dala da ya Allah, dala da ya Allah. Matsalarsa ce wanda yake koka Ubangijinsa, amma yana fallasawa kowa yana ji. To irin wannan addu'a sirru ne tsakaninka da Allah. In kome ma za ka roƙa, Allah Maɗaukakin sarki yana jinka kafin ka faɗa ma abin da ka saƙa a ranka. Na'am, ya'lamu kha'inatal a'yuni wa ma tukhfi sudur. Allah ya san duk abin da ido ya sata kallo ya kalla. In abin da ka kalla ɗin ko wanda ka kalla ɗin bai san ka masa wannan sata kallon ba, Allah ya san kai. Wa ma tukhfi sudur, kuma Allah ya san abin da kiraza suke ɓoyewa. Annabi Yunus da ya samu kansa a cikin duhun kifi, duhun dare, duhun ruwa, ya kirayi Allah Maɗaukakin sarki a cikin duhun nan, fanada fi zulumati Allah ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. A cikin duhun nan ya kira Allah, fanada sai ya kira, amma ba ƙwallawa yayi ba, saboda wanda kake ganawa da shi yana tare da kai a saninsa da ikon ɗaukan mataki akan bukatarka. Sai ya ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Allah ya ce fastajabna lahu, sai muka amsa masa. Allah ya ji. Wa najjaynahu minal ghammi, Allah ya ce muka kuɓutar da shi daga damuwar da ya samu kansa a ciki. Wa kadhalika nunjil mu'minin, Allah ya ce haka kuma duk wani mumini in yayi mana za mu masa. An fahimta? Don haka ganawa da Allah Maɗaukakin sarki tana buƙatar sirru tsakanin Ubangiji da bawansa. To haka zikiri, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, la ilaha illallah, astaghfirullah, Allahu akbar. Duk wani zikiri da mutum zai tsakaninsa da ubangijinsa ganawa ce, sirru ce. To yayin da ya ɓoye, yayin da ya fi nutsuwa, yayin da ya zabura ya ankara, yayin da ya fi hargitsewa. An gane ko? Yawwa. Don haka almuhim, mutumin da ya ɓoye ya ambaci Allah Maɗaukakin sarki, to ya fi samun nutsuwa har ya kai ga tsoron Allah ya halarto masa ko ƙaunar Allah ta halarto masa Har ya kai ga yana hawaye saboda shauƙin ganawarsa da Ubangijinsa. Wannan kenan. Muttafaqun alaihi, wannan hadithin yana Bukhari da Muslim. Mahallin shahid ɗinmu a cikin hadithin shine faɗin malam, faɗin manzo Allah sallama, wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu. Mutumin da yayi sadaka ya ɓoye ta har ma hagunsa bata san abin da damansa take bayarwa ba. Wannan shine mahallin shahid. Wato kamar malam bayan ya karantar da mu daga hukunce-hukuncen zakka da sadaka, yanzu malam sai ka mana wannan hadisin a matsayin jan hankali a yayin da wato muka himmatu wajen ba da sadaka. A yayin da muka himmatu wajen ba da sadaka, yana daga cikin abin da ke ɗaukaka sadaka shine mutum ya samu kyakkyawar manufa a zuciyarsa na neman lada a wajen Ubangijinsa subhanahu wataala. Domin duk abin da aka ce masa sadaka, to wannan wata sadaukarwa ce da mutum ya yi tsakaninsa da Ubangijinsa, wanda baya bukatan wani ya gode masa, wanda baya bukatan wani ya sani, wanda baya bukatan wani ya ambace shi. Wato sadaukarwa ce cikakkiya 100% ka miƙa wa Allah Maɗaukakin sarki, zai biya ka ranar sakamako. Wannan sadakar ba ka buƙatar ta dawo maka da wani abu a nan gidan duniya, ko me shi ba ka buƙata. Innama nut'imukum liwajhillahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Kadai muna ciyar da ku ne don neman yardar Allah. La nuridu minkum jaza'an, ba ma jiran sakayya ko tukuici, wala shukuran, kuma ba ma jiran godiya daga wajenku. So muke Allah ya mana tukuici, so muke Allah ya mana godiya. To idan kana so Allah ya ma tukuici, kana so Allah ya ma godiya, kar ka jira a wajen wani sai shi kadai. Idan ko ba za ka jira a wajen wani ba sai shi kadai, to baka buƙatar sai wani ya san kai. Kar mu yarda shedan ya wasa da hankalinmu. Yana daga bambancin sadaka da kyauta. So idan kana son abin da kake so a sani, ya halatta, amma a kyauta. Shi yasa aka halatta kyauta, aka shar'anta mai sadaka. Da aka shar'anta sadaka, aka dabaibaye ta da tsantsar ikhlasi tsakaninka da Allah 100%, sai kuma aka buɗe ƙofar kyauta. Ita kuma kyauta ta sha bamban da sadaka ta fiskar ita kyauta za ka iya yin ta don wata manufa ta rayuwa, kuma ba hana ba. Za ka iya yin ta don wata manufa ta rayuwa. Har ma idan kana karatu a cikin littafin fiqhu, tayu zai zo mana a wannan littafin. Har ma idan kana yi, akwai kyauta wacce ake yin ta don zabalin wani alheri. Galibi da zaka ga mata sukan yi, ban san yanzu ba. Yawwa, za ta tafi wajen ɗan uwanta a Kano ko a Abuja ko a Lagos ko a ina ko a Bauchi, kaga ta ɗan ƙulla ƙunshin gishiri da daddawa da tsuntsiya da waye da sauransu, ta je gaisuwa, ana ce masa gamanda. Ta haɗa kayanta na 1,500 ko na 2,000 ta kawo maka. To ran da ta ce za ta tafi, ba ce za ka yi mun gode Allah ya saka da alheri, Allah ya kiyaye hanya. Wannan ba na Allah ya saka da alheri ba ne. Kuma abin da ta yi daidai ne. Malam, jari za ka bata, ka ɗauki 50,000 ka sallame ta. Kyautar ta tayo mata zabalin jari. Haka ne ake yi. Kar ka zama wawa baka san me yasa ake irin wannan ba. Ai ta san kafi ƙarfin wani abu da ta kawo ɗin, ta san kafi ƙarfi. To wani ana ce mata hibatu thawabi, kyauta ta neman wani abu. To ana kyauta irin wannan. Sannan ana kyauta don neman ƙara ƙulla danƙon zumunci. Saboda idan kai kyauta, to wanda kai masa kyautan nan ka dasa wani alheri a cikin zuciyarsa. Duk wanda kake masa kyauta, to tsakaninka da shi sai alheri.
To kyauta tana ƙara danƙon zumunci. Shi yasa Allah maɗaukakin sarki ya ɗan hore maka, kana da 'yan uwa, kana da maƙota, kana da abokai, kana da waye, wannan hungo, wancan hungo, wancan hungo, nan kai haka, kai haka, kai haka, ba sai sadaka ba, kawai kana haka ne dan ka mallake su. Ran da wani abokinka matarsa ta kawo maka kukan matsalarsa, za ka iya dan ƙofar da shi. Idan rigima ta tashi a makota, in ka sa baki ta mutu. Kyautarka ce ta saya maka wannan martabar. An gane ko? Amma wallahi baka kyauta, ko ƴan uwanka baka isa sasantawa ba. Ƴan uwanka kana magana za su ce me ka taɓa mu? Kai kana da shekaru. So idan har za ka riƙa kyauta, to za ka mallaki mutane. Ahsin ilan nasi tasta'bid qulubahum fa talama sta'bada al-insana ihsanu. Suka ce ka kyautata wa mutane, zaka yi zabalin, zaka bautatar da zukatansu. In ka ce su yi za su yi, in ka ce su bari za su bari. Fa talama sta'bada al-insana ihsanu. Sau da yawa kyautatawa tana bautatar da mutum, ta mayar da shi kamar bawanka. Shi yasa sarakuna zaka ga musamman na da har na yanzu ma da akwai, za ka ga yadda suke mallakan gari da ba komai ba ne, akwashi ne, akwashi ne na tuwo. Za a yi tuwo da yawa, za a ci, za a dama fura da yawa, za a sha, za a raba damman hatsi a gari. Da haka sai ya zama mai gari da mutuncinsa. An gane ku? Don haka ita kyauta za ka iya yin ta don kyautata alaƙa, za ka iya yin ta don jawo amfani, don mallakar mutane. To shi yasa ita kyauta in za ka yi ta ma don Allah, wadda kai masa ya san ka masa kai sosai, saboda amfanin da ke cikinta. Ai ita sadaka wanda kai don shi ne kaɗai zai san kayi, haka aka fi so. Amma ita kyauta wadda ka masa ya san ka masa, saboda ba zalla don Allah ba ne, akwai wani alheri a cikinta. Kana ta kyauta ba a san kai kake yi ba, kana ta kyauta ba a san kai kake yi ba. Sai ka zo rabiya faɗa, wani ya gaya maka bakar magana, ka ce kai yanzu wannan kaza na aika masa kaza, ya san ka aika mara ne, na ruwansa da kai. So ya san waye kai, ya san tsakaninka da shi. Jama'a ana yi, an gane ko? So wannan kyauta kenan. So ka buɗe babin kyauta, ka kuma buɗe babin sadaka. Wani ɗan siyasa yake ce mun, malam, akwai wani abu da yake damuna. Ya ce mu 'yan siyasa muna abubuwa, muna ayyuka, har masallatai muna ginawa, muna taimako a makarantun addini, muna taimakon mutane masu suna, masu haifuwa, masu jinya, masu kaza, masu kaza, da marayu. Ya ce muna abubuwa wanda wannan abun inda dan Allah ne zalla, alherin da ke cikinsa ba ɗan kaɗan ba ne. Ya ce amma wani lokaci in na zauna na yi tunani, sai na ga cewa muna cikin matsala fa. Ka yi masallaci, amma sai ka ji shaidan yana raya maka cewa kana so a san kai kai wannan masallacin don ran da ka zo neman ƙuri'a. Ya ce malam, wannan abin yana damuna. Da haka ni sai ce ni huɗubar da na yi wa kaina ni da kaina shine a cikin ayyukan da nake yi na siyasa akwai dole na Allah wanda zan jibinci kayana, ba na tallatawa ba ne, ba na sanarwa ba ne, kawai asusuna ne da nake tsakanina da Allah. In na yi wani masallaci na siyasa, to zan yi ƙoƙari ne wani masallaci na Allah, don wancan ban yarda da shi ba. Ɗan siyasa ake gama wani abu. Wata ranar da ya dawo sai sake ce min, malam, na sake gano wani abu. Ya ce malam, a ayyukan da muke yi na zo na gano ma yanzu duk wani abun da za ka yi, ka yi masallaci saboda mutanen musulmai ne, ka yi taimakon marayu, ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza, ka bar rekod. Ya ce na zo na gano yanzu ba shi ne cin zaɓe ba. Cin zaɓe da daddare ake shirya shi.
Ya ce don a rumfar masallacin da na gina ƙuri'a ta uku. Mai amfanin baɗi ba rai. Yanzu wannan masallaci in ba dan Allah ya gina shi ba bai yi asara ba. Masallaci bai kawo maka komai ba kuma ka gina shi. Ƙuri'a uku a masallacin da ka gina. To shi Allah baya haka. Allah baya butulci. Ba wanda ya kai Allah godiya. In kai dan shi to zai gode maka. Kuma Allah baya sakawa da ɗaya, da goma yake sakawa, minimum wage. Da goma yake sakawa. Shi yasa wallahi duk irgenka na ayyukanka ka irga, zikirinka ka irga komai, duk irgenka ka kare, wallahi lissafin da Allah yake ba irin naka ba ne, yafi naka yawa. In juninka ka irga 100 baka san nawa Allah ya irga ba, kai 100 kai. Amma in an je Allah ya kawo ayyukanka, wallahi kai inda za ka tara naka a buhuna, in ka je in ka gana Allah sai ka ga ashe kai lissafinka da ma baka yi ba. So da na Allah ya fi naka yawa, don baka san sau nawa ya ninka maka ba. Mafi ƙarancin ninkinsa 10 ne, kuma yana iya ninkawa sau 700, yana iya ninkawa ninkin ba ninkin, ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka kyautata niyya. So ka samu wani abu da za ka yi shi don Allah, ka ɓoye daga kai sai Allah, ka yi wa Allah. Kar ka yadda duk abin da za ka yi, kar ka yadda shaiɗan ya yi wasa da hankalinka. Duk abin da za ka yi kai sai an sani. Kar ka yadda da wannan. Kar ka yadda da wannan. Ka ga mutum a Ka'aba ya ɗauki kansa a hoto. A Ka'aba ya ɗauki kansa a hoto, wai yana ɗawafi. Wani kuma kaga ya buɗe Alƙur'ani a masallacin harami na Madina ko na Makka, ya haska ya yi selfie, ya rubuta masha Allah ga muna ɗan taɓa karatun Alƙur'ani a haram. Ka saba yi saboda Allah. Da haka hatta wanda za ka bashi in sadaka ne, yana daga aiki mai falala shine a ce bai san ma kai ka bashi ba, bai san ma kai ka bashi ba. Amma malamai suka ce a babin sadaka Allah Maɗaukakin sarki ya ba da dama ana iya bayyana sadaka. Ana iya bayyana sadaka ba ta da an ɓoye ta ba. Alladhina yunfiquna, afwan, na'am, la ba fi sarra'i wa dharra'i ba. Almuhim dai Allah Maɗaukakin sarki ya ba da damar, wato za a iya ciyarwa a bayyane, a iya kuma ciyarwa a ɓoye. Na'am, astaghfirullah alazim. Shikenan, in ta zo na abu nan, in kuma ta zo ba shikenan. Almuhim dai da akwai. Yawwa, an gane ko? Don haka malamai suka ce mutum ya iya ya bayyana sadakarsa. Wani lokacin ma an fi son hakan saboda amfanin bayyanawa. Suka ce daga cikin amfanin bayyana sadaka, sadaka dai doka ce daga dokokin Allah, sha'ira ce daga sha'air na addinin Allah. To idan har ana bayyana ta, kamar ana ƙara bayyana ɗaukakar musulunci ne. Idan ana ɓoye ta, kamar ba a yi ne. Yanzu irin zakka, idan ana bayyana ta, yana ƙara nuna cewa lallai rukunin musuluncin nan na zakka yana nan fa, yana existing. Amma idan kowa ya shiru, to kamar wani rukuni na musulunci an lulluɓe shi, baya motsi. To yadda ake kiran sallah, ake sallah a masallatayya, idan Ramadan ya yi ake tallata azumi, ana azumi, ana azumi, ita tarawihi, ita tahajjud, ita waye. To ita ma zakka, ita ma ana son a san ana yin ta, saboda sha'ira ce daga sha'ir na addini. Ba a son duk wata sha'ira ta addini wadda ta jama'a ce, ba ta kai tsakaninka da Allah daga kai sai shi ba, to ba a son irin wannan sha'irar Ya zama ai ta lulluɓe ta. Yana daga cikin manufofi. Sannan suka ce daga cikin fa'idojin bayyana sadaka shine mutum wato zai wofantar da mummunan zaton da mutane ke masa. Kai attajiri ne, kowa san kai attajiri ne, amma sai ka ji mutane suna cewa baka zakka. A wani baya zakka, wani kwanda yana zakka, ya yi zakka, ba mu sani ba. Kar ka ɗauka cewa a ai ba su za su baka lada ba. Wani zai ce to su za su bani lada da sai sun san na yi zakka, su suka ce na yi kaza kaza kaza. A'a, ai mutane su yi maka shaida alkhairi. Mu ɗin nan da kake gani muke rayuwa tare a wannan duniyar, kana musulmi muna musulmai, to mu shaidu ne a tsakanin junanmu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce antum shuhada'ullahi alal ard, ku shaidun Allah ne a ban ƙasa. Aka wuce da gawa, sahabban manzon Allah sallama suka ce ga wata gwane, ai wane kan muna masa fatan rahama, ai kaza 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 kaza. Manzon sallama ya ce wajabat, rahamar Allah da aljannarsa sun wajaba ga wannan bawa da kuka yi masa kyakkyawan yabo. Aka wuce da wata gawa kuma suka ce kai, ai wane kam kai sai a hankali kaza kaza kaza. Manzon sallama ce wajabat, abinda kuka faɗa a kansa ya kan mashi. Sahabbai suka ce da manzan Allah su salama, ya ma'aikin Allah, waninmu yana aiki yana aiki yana aiki, amma sai ya ji mutane suna ambato suna faɗa, wane yana kaza, wane yayi kaza, wane yayi kaza. Shin wannan ba zai taɓa aikin mutum ba a wajen Allah? Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ai wannan albishir ne ga mummuni tun a nan gidan duniya. Tilka ajiru bushral mu'min. Wannan tun nan gidan duniya albishir ake wa mummuni. Musulman yan uwanka, mutanen ƙwarai suna yi maka kyakkyawan ambato, suna yabonka, iyalanka, maƙotanka, iyayenka, abokanka wadda kuke hada-hada na kasuwa da su, abokanka a wajen aiki, abokan hulɗa, waɗanda ka ba su bashi suna yabonka, waɗanda suka baka bashi suna faɗan alheri a kanka, ai alama ce ta kai mutumin kirki. Da haka ka yi abin da mutane za su yabe ka. To daga ciki shine tun da zakkan nan yana daga cikin rukunai na musulunci, sha'ira ce ta addini, to yana daga cikin amfanin bayyana ta shine wato ka kore wa mutane mummunan zato daga kanka. Ce a wani san barka, ai wani da ya zakarsa, ai nima kaza na samu, ai wani kaza, ai wani kaza, ai wani kaza. To wannan yana da matuƙar muhimmanci, amma yana da hatsari. Kai ƙoƙarin raba shi da manufarka, kai ƙoƙarin raba shi da manufarka. Kar ka ji kuma ka ce to ai shikenan ta bana, ai to don hakan ma za mu yi. Ba ku yi ba kenan. Na uku, daga cikin fa'idojin bayyana sadaka, bayyana zakka, akwai wato neman koyin mutane. Mutane za su yi koyi da kai. Idan kana infaki, kana ciyarwa, in kai zakka a wadata, in kai sadaka a amfana, to wasu za su gani su yi koyi da kai. Akwai da yawa daga cikin mutanen kirki wanda koya suka yi a wajen wasu. Ba wai ƙarfin gane aya ne ko gane hadisi ne za suka zama na kirki ba, a'a, gani a wajen wasu ne ya ƙayatar da su, su ma suka shiga wannan gasar. Kuma wannan ba zai hana Allah Maɗaukakin sarki ya ba su ladan su cikakke ba, kuma ya ba da waɗancan da aka koya daga wajen su cikakken lada. Man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamati. Manzo Allah sallama ya ce duk wanda ya sunnanta kyakkyawar sunna yana da ladanta da ladan wanda ya aiki da ita har zuwa tashin alkiyama. Kaga kenan ka gani a wajen wani aikin alheri ka koya ba zai hana ka samun lada ba, za ka samu lada, har shi ma kuma zai samu lada. To ka yi ƙoƙari kai ma a gani a wajenka.
Yana daga cikin hikimomi na bayyana sadaka. Don haka malamai suka ce ga wanda zuciyarsa za ta iya kiyaye masa ikhlasinsa, to ya bayyana sadaka, ya bayyana sadaka, ya bayyana zakka, saboda ya riga da ya yaki zuciyarsa, shaidan ba zai wasa da hankalinsa ba. Amma wanda yake jin tsoron bayyanawa zai cutar da ikhlasinsa, to ya ɓoye, ko ka bayyana wani ka ɓoye wani, duka domin inganta niyyarka. So abinda wannan gaba take karantar da mu shine ainihin wato ƙoƙarin ɓoye waɗannan sadakoki domin ƙara tabbatar da wato manufarka tsakaninka da Ubangijinka subhanahu wataala. Amma bayyanawa baya cutarwa. Allah ya kawo ta tazo, in tubdu sadaqati fa ni'ma hi wa in tukhfuha wa tu'tuha al-fuqara'a fa huwa khairul lakum. Allah ta'ala ya ce in tubdu sadaqati fa ni'ma hi, in kun bayyana sadakoki, kun bayyana su, Allah ya ce madalla, za a karɓa, ba zai hana a karɓa ba dan ka bayyana sadaka. Wa in tukhfuha wa tu'tuha al-fuqara, amma inda za ku ɓoye ku ba mabukata, fa huwa khairul lakum. Allah ta'ala ce ya fi alheri. Kaga kenan bayyana wa ma alheri ne, amma ɓoyewa ya fi shi me? Ya fi shi alheri. Barakallahu fikum. Babu ahli zakati wa man la tudfa'u lahu. Malam ya ce babin da zai mana magana dangane da ma'abota karɓan zakka wa man la tudfa'u lahu, da kuma wanda ba za a bashi ba. Na'am, ahlu zakati nan waɗanda suka cancanci ma'abota karɓan zakka, nan ba masu yin zakka ba. Masu yin zakka kamar gama da su a baya ai an faɗe su. Yanzu su idan to an kawo gaba ta za a cire ta ko an cire ta kai. Duk mun yi karatu akan sharuɗan cire ta da wa yanzu an cire ta, ina za a kai? Shine karatun yanzu. Wa man la tudfa'u lahu, da wanda kuma bai cancanci a bashi ba. Duk babu zai magana akan su. Malam ya ce la tudfa'u zakatu illa lil asnafi thamaniyati alladhina dhakarahumullahu ta'ala biqawlihi innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakini wal 'amilina 'alayha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimina wa fi sabilillahi wa ibnis sabili faridatan min Allah wallahu alimun hakim. Malam ya ce la tudfa'u zakatu, ba a ba da zakka illa lil asnafi thamaniyati, sai ga wato waɗannan sinfofin jinsi jinsi kala takwas, alladhina dhakarahumullahu ta'ala, waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya ambace su bi qaulihi, da faɗinsa, innamas sadaqatu, kaɗai kaɗai sadakoki na waye? Lil fuqara'i, na fakirai ne. Da aka ce kaɗai, yanzu ana so a nuna maka cewa kar a fita daga su waɗanda za a ambata irga maka nan, kar a fita daga cikinsu. Wato idan aka yi wa wani na tara to ba ta yi ba kenan. Kaɗai lil fuqara'i, na fakirai ne, wal masakini, da miskinai, wal amilina alaiha, da masu aiki akan sadakar, wal mu'allafati qulubuhum, da waɗanda zukatansu ababen rarrashi ne, wa firriqabi, da kuma fansar wuyaye, wal gharimina, da kuma waɗanda bashi yayi wa ɗaurin minti, wa fi sabilillahi, da kuma cikin tafarkin Allah, Wabni sabili, da kuma ɗan tafarki matafiyi. Faridatan min Allah, hukunci ne da tsari daga Allah maɗaukakin sarki. Wallahu alimun, Allah yana sane da ya bambanta ku, hakimun, kuma hikima ce cike da hakan ɗin. An gane ko? To wannan aya ita ce ta feƙe mana su wane ne masu cin zakka. Na farko faƙiri, alfuqara faƙirai, da faƙirai da miskinai duk su ne wato matalauta. Su sanadin da yake sa a ba su zakka shine rashin wadata, shi yake sa a ba su zakka. Mafi yawan malamai suka ce fakiri ya fi miskini buƙata. Shi fakiri shine wanda bai mallaki abin da ya kai rabin bukatarsa ba. Rabin bukatarsa, bai mallaki abin da ya kai rabin bukatarsa ba. Shi kuma miskini shine wanda ya mallaki abin da ya kai rabin bukatarsa har ma ya kai ga bukatarsa, amma bai wadatu sama da bukatarsa ba. Amma zai samu, amma bai wadatu sama da bukatarsa ba. Me wadatuwa sama da buƙata? Shine bai kai ya ba da zakka ba. Shine a takaitaccen yare. Zai ci ya sha, zai ci ya sha, zai biya bukatu, amma bai yi wadatuwar da shi ma zai ba da zakka ba. Don haka miskini ya fi fakiri dama-dama. Shi fakiri kam ai buƙatar ma bata samu an biya ta ba. Amma shi miskini ga sha Alkur'ani ya ce har ma jirgin ruwa ne da shi. Na'am, wa amma safinatu fakanat, fa amma safinatu fakanat limasakina ya'maluna fil bahri fa aradtu an a'ibaha wa kana wara'ahum malikun ya'khudhu kulla safinatin ghasban. Wannan bawan Allah Khidir ya ce da Annabi Musa, bari in fayyace maka yadda al'amari yake. Da ka ga na huda jirgin ruwa, ai da sanina na huda, maslaha ce a ciki. Shi jirgin ruwa da ka ga na huda, wannan jirgin ruwan limasakina, na wasu miskinai ne, 'yan jigila, ya'maluna fil bahari, wanda suke jigila a cikin ruwa a kogi, suke ɗaukan fasinja kamar Azare to Kano. Eh mana wani mai tsohuwar homa haka. Fa'arattu an aibaha. Almuhim, wannan sai ya nuna cewa ga jirgin ruwa nasu ne, amma an ce musu miskinai. Wannan ya nuna kenan miskini zai yi buka gan shi da ɗan dama-dama, amma miskini ne. Malam Uthaymin, Allah ya masa rahama, shine ce ai duk wanda baya zakka shine miskini, shine fakiri. Yace saboda manzon sallama ya ce tu'khadhu min aghniyaihim faturaddu ala fuqara'ihim. Za a karɓa ne daga mawadata a maidawa matalauta. Kaga ba na uku, ba wani a tsakiya. Daga mawadaci wanda za a karɓa wajen sai matalauci wanda za a bashi. Ba na tsakiya wanda shi ba zai bayar ba, shi ko ba zai karɓa ba. Don haka fakiri da miskini wato shigen ɗaya ne. Amma mu fahimta cewa waɗannan guda biyu wato buƙatar su ce na rashin wadata ke sa a ba su zakka. Za mu ga wa'annan asnaf guda takwas ɗin, kowane sunfi an ambace shi da siffarsa ne, wato za a ba shi zakka da wannan siffar ne. So fakiri za a ba shi zakka da siffar talauci ne, gazawa na rayuwa. Miskini ta yiwu a ba shi zakka shi ma da siffar miskinanci, Domin a tallafe shi, shi kuma ya ƙara dogarawa. Yana motar jigila, in an ba shi zakka zai iya canza ta kuma ya sayi sabuwa. Ba za a cewa haba da motar tasa a ba shi zakka, in an ba shi shi kuma sai sayi sabuwa, ai shine an ƙara kafa shi. Da jarin nasa da shagon nasa a ba shi zakka, yo in shagon nasa bai kai ya ba da zakka ba sai a ƙara masa jari. To wannan an san an ba miskini ne don a ƙara masa ƙarfi. Wancan kuma an ba fakiri ne don shi kuma a tada komaɗarsa, shi dama a komaɗe yake, a karye yake, a tada komaɗarsa shi kuma. So fakiri dai kawai ya fi mai miskini wahala, miskini ya fi fakiri dama-dama. Wala Allah yana daga cikin hikimar da ta sa Allah maɗaukakin sarki ya fara da fakirai kafin miskinai, lil fuqara'i wal masakin. Wannan a taƙaice shine ma'anar da malamai suke bayarwa. Wai kana akwai saɓani, wasu suna ganin cewa miskini ya fi fakiri buƙata, fakiri ya fi miskini dama-dama. Amma wannan fahimtar ba ta kai ta farkon da muka ambata ɗin ba. Yau kuma yadda Allah maɗaukakin sarki ya fara ambaton, za ka gane cewa ishara ce zuwa ga wanda ya fi buƙata. Jama'a an gane? So amma ni ban taɓa ganin wata ma'ana ba ta miskini a karatu cewa kuturu ko makaho ko gurgu, cewa kuturu miskini ne ko gurgu miskini ne ko kaza ko kaza. An tambayi a Sheikh Malam Isa Waziri, Allah ji kansa da rahama, na gani a wani bidiyo clip aka tambaye shi wai wani kuturu ne da ya je Makka ya tukari ya samo kuɗi, da ya dawo Najeriya da kuɗi sai aka yi masa maganar zakka, sai ce ai shi babu zakka a kansa, ai shi miskini ne. Malam Isa Waziri ya ce ƙarya yake yi. To me yasa? Saboda ce ai shi miskini ba shi ne wanda ya samu tawaya ba. Samun tawaya daban, miskinanci kuma daban. To amma mun gwa masu waje ɗaya, wannan ya jawo duk wanda ya makance sai a bashi zuciyarsa ta karye. Tun yana yaro ya tashi da bara da miƙa wa mutane hannu, da haka zai girma an bar zuciyarsa ta karye. Iyayensa su ɗauka cewa ya halaka ba zai iya komai ba. Ga makafi sun yi karatu, makafi sun yi digiri, makafi suna buga kwamfuta, makafi suna ƙere-ƙere, amma shi naku kun kashe masa zuciya, kun ce shi makaho ne, da haka shi kamar Allah maɗaukakin sarki bai kyauta masa ba rayuwa, ya zare masa dukkan wani jin daɗin rayuwa da ya ɗauke masa ido. Wannan kuskure ne sosai. Ba matakin da mai ido yake takawa wanda mara ido baya taka shi. Ga sunan manya-manyan malaman da suka shahara a duniya, a duniyar mu ta yau, irin Ibn Baz, a Sheikh Abdulaziz Ibn Baz, Allah ta'ala ya ji kansa da rahama. Makaho ne tun yana yaro, a makantar ma ya karatu, amma ya zama abin da ya zama, har yake da wadatar da wato Allah maɗaukakin sarki ya arzuta shi har da kuɗi, ba da iya ilimi ba, ba da iya tsoron Allah ba, ba da iya nutsuwa ba, har da kuɗi. Wani malami yana ba da labarin wata rana irin taimakon da malam yake bayarwa, ya yi ba da taimako, ya yi umarni da a rubuta wa wani cek ɗin riyal 2,000 taimako. Aka rubuta cek ɗin 2,000, kun san su ɗigo ne ɗis ɗis ɗis, da aka yi biyu aka yi ɗis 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 uku. Aka ba shi cek, kafin ya je banki sai ya ƙara ɗigo ɗaya ɗis, ya zama 20,000. Ya je banki ya miƙa wa manaja, manaja ya duba ya duba ya duba, ya ce to malam bai cika aiko cek da irin wannan maƙudan kuɗaɗen irin wannan aikin ba. Da haka sai ya ɗauki telefon, sai aka kira gidan malam, aka haɗa shi da sakataren malam, ya haɗa shi da malam. Ai daga banki ne, so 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 cek mai lamba kaza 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 ya zo shi a bashi 20,000, haka ne daga wajenka ne? Ya ce a duba masa cek ɗin nawa ne. Aka duba aka ce 2,000 ne. Ya ce to a bashi, mai yiwuwa bukatarsa ne ta kai haka. Ya ce a bashi, mai yiwuwa bukatarsa ce ta kai haka. Kuma baya gani. Guragu sun yi kuɗi, kana ina? Guragu sun yi ilimi, kana ina? Kutare sun yi kuɗi, sun yi mutunci, kutare sun yi ilimi, amma mun kashe zukatanmu.
Da mutum ya samu lahani sai a tara masa kuɗi. Da lokacin da aka mayar da hanyar Makka kamar hanyar Kano, sai a tara wa mutum kuɗi, sai a biya masa umara, sai ya je sai ya laƙe, sai ya dinga zuwa bakin harami yana haka, wai ya samu matsala yanzu shikenan, shi bashi da aiki sai dai a bashi sadaka. To saka wannan daga cikin ma'anar miskinanci ya cutar da al'ummarmu. To mu dawo kan daidai, mu gina rayuwarmu yadda Allah Maɗaukakin sarki yake son mu gina ta, mu zama mu ma mutane iri da kowa zama mutum, mu tsare mutuncinmu da alfarmarmu da musulunci ya yi mana. Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki, ka tsare mana imaninmu, Allah ka tsare mana mutuncinmu da alfarmarmu, Allah ka gafarta mana abin da muka yi kuskure, abin da muka yi daidai Allah ta'ala ka tara mu a cikin lada. Wa sallallahu wa sallim ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.